وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على خير خلقه حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. السلام عليكم ورحمة الله.
Alaikum salam.
Alhamdulillah, godiya mai yawa mara adadi ga Ubangijin halitta da ya haɗa mu a wannan gari na Gombe, a sabon guri da 'yan uwa 'yan ra'af suka kama. Muna fata Allah Ta'ala ya ba mu ceton manzon tsira, Allah Ta'ala ya ƙara masa ɗaukaka, mu kuma muna tawassuli da shi dukkanin matsalolinmu Allah Ta'ala ya magance mana. Maulidi, alhamdulillah, a duk shekara sai ƙara haɓaka da ƙara bunƙasa da ƙara armashi muke ta samu. Wato kafin mu zo garinku mun je garuruwa aƙalla biyu. Mun yi a garin da ranar Juma'a, muka yi a Bauchi jiya. Labarun da muke ji a gurin masoya Annabi mahalatta maulududduka, kullum suka ce abin sai haɓaka yake. A bana ana lokacin corona, amma Allah cikin lutufinsa sai gashi ya sassauta mana mu a ƙasarmu za mu iya fitowa mu yi maulidi. Ku tuna wata nawa baya, azumin muka bana a gidajenmu muka yi, babu tafsiri. Jama'a suka zamanto kasuwai, ku dai nan Allah ya kawo muku da sauƙi, amma kasuwai aka rurrufe, makaranti har yanzu ba a gama buɗewa ba. Amma cikin karama da mu'jiza ta manzo, sai gashi kafin lokacin maulidi an yaye wannan kunci, mun samu za mu iya halartar taruka domin yabawa manzonmu. Akwai masu hawa a irin wannan lokuta ɗin, akwai masu yanke-yanken dabbobi domin a ciyar da masu maulidi, akwai wayanda kuma ɗinkuna suka ba mu labari. Wani ya ce, kai ka ce ba a corona, wato kai ka ce ba kuncin aljihu yadda aka yi ta ɗinkuna har da masu anko. Wayannan duk karamomi ne na manzon tsira, mu'jizozi ne na manzon tsira. A das inda muka yi taro ɗin sai zamanto sanyi abu na nan, mutane suna zaune a fili ne hakan nan a sarari, amma tare da sanyi sai da muka kai ƙarfe 11 ko 12 saura. Wani lokaci ma mukan wuce haka. Akwai wani ɗan siyasa da muke ta misali da shi, lokacin da ya ga maulidin Shehu Ɗahiru ya tara mutane sosai a Bauchi, yake ce, wai me ke faruwa ne? Su suna so an sun zo tarukan su na siyasa jama'a su zamanto sun yi gungu sun zo, amma ba a samu. Manzo ne yake da jazaba, wato albarkacin wannan tsarkakakken halitta ɗin wanda ya zamanto bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala babu wata halitta kamar sa, wanda ya zamanto shine shugaban annabawa da mursalai, wanda ya zamanto ƙaba kausai ne a adna dunuwan wa iqtiraban min al-alil a'la, wato babu fasila, babu tazara face ɗan kaɗan tsakaninsa da ubangijin halitta. A irin waɗannan lokuta na tunawa da manzon tsira, lokaci ne na farin ciki sosai, lokaci ne na annashawa, lokaci ne na nishadi. Kowa gwargwadon abin da zai shigar da farin ciki wa 'ya'yansa da iyalansa yana da kyau. Ɗinkuna ne za ka iya yi, girki ne za a ɗan canza miya, kyautuka ne za a canza, duk abin da ya sauwaka. Wani lokaci ba ma 'yan gidana kaɗai ba, maƙotanmu, wani lokaci danginmu. Mu mun saba cewa azumi a yi irin wannan abubuwa ɗin saboda mene? Ladaddaki da suke yawaita irin wannan lokaci. Ta lokacin manzon tsira za ku ga ƙasashe suna daɗa 'yanta fursunoni a irin wannan lokaci. Sai luka yi dubunnai bana ya 'yanta.
Za ga ƙasashe masu koyi da irin wannan, lokacin maulidin Manzon Tsira sai a saki fursunoni, a yi musu rangwame, a yi musu afuwa. Wannan fiyayyen halitta sai zamanto shugaban Faransa ya rasa wanda zai ci mutuncinsa sai wanda ya zamanto kusa ga Allah subhanahu wa ta'ala, sai wanda ya zamanto shine shugaban mursalai, wanda ya zamanto shine shugaban annabawa. Shi wani kaskantacce ya zo zai wulaƙanta shi, to sai dai shi ya wulaƙanta. Suna ta cewa ko saboda fa'idojinsa na siyasa, saboda ya rasa jama'a, wato popularitinsa ya ragu, yana neman wani abin da zai tayar masa da wannan gibi ɗin, wannan naƙasu da yake da shi. To ya rasa me zai taɓo sai ɓangaren musulmi, sai ɓangaren Manzon Tsira, tare da makirci irin na Yahudawa, wanda su dama ba sa so a zauna lafiya. Abinda ake faɗi dangane da ci gaban addinin Musulunci hatta a Turai shine nan da shekara 15, 20 za su yi mamaki su kansu Turawa, saboda za ga wasu da ake hira da su haifaffu ne na can, ba wayanda suka yi wa hijira daga ƙasashen musulmi ba. A'a, Bature haifaffen Faransa, Bature haifaffen Ingila, Bature haifaffen Amurka. To ana hasashen nan da shekara 12, 20 Musulunci ne zai zamanto ya yi galaba. A yanzu haka cikin addinai da muke da su fitattu, babu wanda yake da saurin haɓaka kama addinin Musulunci duk duniya. A lokacin da suka ƙirƙiri wannan abin da aka yi na 9/11, sun so su mai da Musulunci baya, su kira Musulunci da sunan ta'adda, terrorism, a jingine shi wa addinin Musulunci. Sai ya zama na Allah ya juya abun ya zamanto sanadiyar bincike ga Turawa. Daga binciken kuma sai su tsinci gwalagwalai a cikin mene ƙasa. Daga wannan binciken, lokacin da suka kai 'yan ta'adda Syria domin a kada gwamnatin Bashar al-Assad, lokacin da ISIS ko ISIL suka shiga Iraki domin a tarwatsa ƙasar, a raba ta gida biyu ko uku, duk a tunaninsu wannan zai zamanto sharri ne ga addinin Musulunci, kulle-kulle ne ga addinin Musulunci, domin mene? Su raunana addini ne. Allah Ta'ala kuma da yake mai kudura ne, mai iko, shi ke da sultani akan komai, sai ya juya abun. Yanzu ga shi 'yan ta'addan sun dawo suna kashe su a gidajensu ko kuma a ƙasashensu. Gwamnatin Bashar al-Assad ba ta faɗi ba, Iraki ba a kikketa ta ba, ba a raba ta ba. Son lokaci maƙiyin naka sai ya zamanto ahmak ne, kamar yadda hadda ke ce alhamdulillah da Allah ya sanya maƙiyan namu suka zamanto mene? Gaɓaye, wawaye, wato tsinkayarsu takaitacciya ce. Sai ya zaci cewa ta nan zai cutar da kai, sai kuma Allah ya juya abun sai ya zama maka mene? Alheri. Zan dan faɗi abu biyu uku dangane da akhlaq na Manzon Tsira, sannan mu tsallake zuwa wani abun. Manzonmu shine wanda ake yabawa a akhlaq ɗinsa, ɗabi'unsa na ƙwarai, wanda Allah Ta'ala ya masa shaida, wa innaka la'ala khuluqin azim, wanda wannan shaida ɗin ita ce hujja da muke yawo da ita mu 'yan Ja'fari. Duk inda aka kaskanta manzo, duk inda riwaya ko tarihi aka kawo wani abu da zai rage darajar Manzon Tsira, mukan ce to a kwatanta da wannan aya ɗin na Alkur'ani, sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Duk inda ya zamanto innaka la'ala khuluqin azim shine ya ƙasa, to lallai riwaya ɗin ba daidai ba ne, tarihin ba daidai ba ne. Amma duk inda aka ɗaga ma'aiki, duk inda aka ɗaga Manzon Tsira, to wannan shine daidai, shine abin da Allah Ta'ala ya karanta. Dukkanin annabawa suna bayansa ne. Za ka samu kowa da irin baiwa da Allah ya yi masa, kowa da irin mu'jiza da Allah ya masa. Ta amma manzon tsira shi ke gaba da su duka. A baya can ana cewa musulmi idan suka tafi Turai kasuwancinsu, ta hanyar riƙon amana da gaskiyarsu Turai suka zamanto sun karɓi addinin Musulunci. Yaƙi bai je can ba, iya Spain yaƙi ya kai. Ta amma su Ingila, su Faransa da menene aka samu Musulunci ya zamanto ya kai gurin. Su Amurka da menene Musulunci ya kai gurin. Su Norway, su Sweden, su yana ƙasashen Turai daban-daban. Akhlaq ɗin da manzo ya zo mana da su, ɗabi'u na ƙwarai da manzo ya zo mana da su, wanda yanzu wayannan ɗabi'un sun yi ƙaranci a duniyar mu ta yau, sun yi tsada. Musulmi da kai imani da manzon tsira tun jiya har yau har kuma gobe, wannan ɗabi'un da ya kawo mana ba za ka samu irinsu ba a ko'ina. Zamba cikin aminci, ƙarya, wane ne, duk wayannan ba inda za su kai mutum. Ƙarshe a duniya ka rasa wayanda za su iya amincewa da kai, ballantana a yi tafiya ta gaskiya da kai. Gobe kiyama kuma mutum ya je ya faɗa cikin ukuba. To manzo cikin abubuwan da ya zo mana da su akhlaq, ɗabi'u na ƙwarai. Kuma duk wanda ya zamanto tsakaninsa da wannan addini ɗin, tsakaninsa da wannan manzo ɗin, akwai ikhlasi, akwai tsaftar niyya, to lallai mu riƙa duk abubuwan da manzo ya zo mana da su har abada. Halalu Muhammadin halalun ila yawmil qiyama wa haramuhu haramun ila yawmil qiyama. Manzo da ya zo ya nuna mana kyan gaskiya da adalci, ya nuna mana tausayawa musakai, ya nuna mana riko da hannun maraya, ya nuna mana duk wayannan kyawawan ɗabi'u ɗin har duniya ta naɗe suna nan a kyawawansu. Manzo da ya zo ya haramta mana zina, ya haramta mana shan giya, ya haramta mana zalunci, ya haramta mana zamba cikin aminci, har duniya ta naɗe suna nan haram. Musulmi da ya zamanto ya yi imani da manzon tsira tsakani da Allah, to wayannan ɗabi'u na ƙwarai da manzo ya zo mana da suka riƙa har abada. Akwai Bayahude da ke zuba masa ƙazanta a hanya saboda ya cutar da shi, sai ya zamanto wani lokaci manzo ya ga babu wannan ƙazanta ɗin da ake zuba masa a hanya, hanyar da yake bi. Muna ya za mu yi? Bari ka ji yadda ma yake. Ya ga wannan ƙazanta da ake zuba masa a hanya, ko ƙaya ko wani abu dai da zai cutar da shi, ya ga babu yanzu. Sai yake tambayar sahabbansa me ya faru, suka ce ai bai da lafiya ne. Bai da lafiya, eh. To bari mu je iyadatul marid, bari mu je mu gaishe shi. Ɗaya daga cikin karantarwar manzon tsira da a'imma kenan, iyadatul marid. Muna da mara lafiya wanda bai ji daɗi ba, ka je ka gaishe shi ko a asibiti ko a gida, duk da inda yake kwance. Wannan yana da tasiri mai yawa. In dai mun manta wannan sunna ɗin, mu ci gaba dai. Ko da ya je, Bayahude ya yi mamaki, wannan ya zamanto sanadiyar musuluntarsa. Ni da nake zuba maka ƙazanta, kamata ya yi ma wato ka yi murna cewa yanzu ina kwance, amma kuma addinin ka ya kawo ka nan. Wannan yana daga cikin ɗabi'u na manzon tsira da ya zamanto abun koyi, wanda kuma mu da duniya ta zo yanzu wasu abubuwa sai a riƙa ganin kamar ci baya ne, ƙauyanci ne, an waye. Ta wannan ruɗin kanmu da muke da cewa barin Musulunci, barin karantar manzo shine wayewa, shi yake ta jawo mana matsaloli daban-daban a ƙasashenmu, shi yake ta daɗa jawo mana ci baya sosai, shi yake ta daɗa jawo mana kunci a rayuwa. Wata mata a wata kissa ɗin, manzo da ya ganta da kirare da kayan ƙonawa, sai ya taimaka mata, ya kai mata har gida. Sai ita ganin ya kyauta mata take cewa ta bari ta yi masa nasiha. Akwai wani da ya shigo yake abin nan, kira zuwa ga wani abu daban, bakon abu, wato mazmunin abu.
Ina ma nasiha da ka guje shi. Ya ce wane ne ko? Ta ce Muhammadu. Ya ce ta ni ne Muhammadu. Ai kai ne Muhammadu. To ita ma sai ta musulunta a sanadiyar.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. Yanzu mu saboda mun girma, iyayen mun sun ɗauko abu, kana karɓar ma babanka? Ba ma ka ɗora a ka ba, a hannu, in ya riko abu a hannu kana karɓar masa, ballantana wani makoci, ballantana wata dattijuwa a cikin al'umma. Saboda wai muna ganin mun ci gaba, babu wannan. A cikin abubuwa da za mu kawo shine maganar EndSARS inda ya faru, wanda kuma alhamdulillah a garin nan an taka rawa mai kyau, abin bai yi tasiri ba. Gwamnatocin Arewa musamman sun taka rawa sosai wajen ganin cewa wannan abin bai yi tasiri ba. Menene ya faru? Akwai hannun waje a yanda wasu masu nitsawa cikin al'amura suke faɗi. Akwai hannun waje a wannan rigingimun da suka taso. Su Kanu kan ma har kasato abin nan audio ɗinsa an sa yadda yake ta magana. Wannan wanda za mu iya kiran shi bakin Bayahude, shi daga waje yake ta aiko maganganu, yana ta iza mutane, yana ta harzuka mutane domin a haddasa wannan rashin zaman lafiya ɗin. Idan gwamnati ba ta yi mana ba, a zamanin yanzu wata hanya da ya zamanto cikin lumana shine zaɓe. Mu je mu yi kamfen, mu yi kuri'u, mu jefa, mu fitar da wanda bai yi mana ba. Ka yi haƙuri har tenure ya zo lokacin zaɓe, sai ka yi maganinsa. Duk da Amurka har yanzu ana nan cikin 'yan matsaloli, amma dai kun ga yadda suka yi maganin wannan mutumin wanda ya rikita duniya cikin shekara 4, ya sa mu cikin kunci, ya hana wasu ƙasashen musulmi ma ziyartar ƙasar Amurka. Ya yi abubuwa daban-daban, ya ba da Kudus wa Yahudawa, ya fita daga wannan yarjejeniya ta nukiliya da aka yi da Iran. Amma kun ga dai yadda zaɓe yanzu ya zo ya bayyana. Jiya da aka sanar ne ko suna ta murna, yana ta abin nan. So mu ƙasar mu sai ya zamanto ana so a hure mana kunne. Su ba su yaƙin basasa a ƙasarsu ba, amma mu za su zo su zuga mu saboda su sayar mana da makamai, saboda su zo su sace fetur ɗin mu. Suna fa sacewa kamar yadda wasu ke faɗi, amma bai isa ba. Sun raina baƙar fata. Ƙasa ce wacce tana da supremacy nasu, tana da istiklal ɗinta, don menene za ku zo kuna mana umarni? Ka duba wasu gidajen rediyo, hatta su BBC da sauransu, wani lokacin irin wannan abu ya taso sai ka yi mamaki. Wai fa ana zaune lafiya da ƙasa da ƙasa, amma kuma wasu gidajen rediyo ɗin su riƙa harzuka talakawa domin a haddasa fitina. Muna fata gwamnatocinmu za su riƙa ganin irin wannan ƙasashe ɗin da abin da suke jawo musu. A nan muna yaba wa matasan Arewa, don duk da har yanzu Abuja ana ɗan fitowa ana abu, amma Arewa ba su amsa wannan kira na EndSARS ba. Wato da wannan sura na kone-kone da sace-sace da rufe hanyoyi, sai gashi yanzu wayanda suka yi ma suna mene, suna ciza hannu, wai don me aka kona kudu ba kona arewa ba? To da mu muka ce kona can? Mutuntuni Boko Haram sun kona mu. Yanzu ma ya kidnapper suna nan suna kona mu, da irin wayannan masu satar dabbobi da fitintunu iri-iri a arewa sun ishe mu. Lokacin da Boko Haram suke kona mu, wayancin sun dan nuna solidarity. Ba cewa muke a raba ƙasar ba, amma akwai hanyoyin da za a bi wajen magance matsalolin suka taso a kowane yanki na ƙasa ɗin, ta hanyar fahimtar juna, ta hanyar tattaunawa. Ai an yi ta samun matsaloli a Delta a lokacin da Buhari ya hau. Yan Niger Delta masu fasa wannan abin nan, bututun fetur ɗin ko kuma pipe na fetur. Amma yanzu ina suke? An magance.
A nan akwai manya-manya arewa, sarakuna, hatta 'yan fim za a ga wasu video clip da suka yi ta aikawa cewa a'a, su ba su yadda a fito a yi wannan zanga-zanga ba, su yaya shifta kawai za a yi musu? Inda har za a yi wani abu tsakanin kudu da arewa, kudanci da arewaci, a zauna a tattauna mana. Haka kawai kudu za ku zo ku ba da umarni, ku ce ku kun riga kun gano mana abin da ya kamata, kun tsinkayo abin da ya kamata. Muna kira ga matasa cewa duk abin da zai zamanto rusa ƙasa ko ƙona ƙasa ko jawo fitina a ƙasa ba ta hanya ta lumana ba, wannan a guje shi. Mu kuma 'yan Jafari, kwanaki da muka kai ziyara kafin corona ofishin Sayyid Qaid, suke ce yanzu hanyar canza gwamnati shine ta hanyar kuri'a da zaɓe. Kun ga dai shekara nawa baya, sama da 40 baya, Imam Khomeini ga yanda Allah ta'ala ya ba shi nasara na juyin juya hali a Iran. Me yasa yanzu Lebanon ba su yi irin wannan ba? Shi'an ba su da tasiri? Me yasa Iraki ba irin wannan ba? Shi'an ba su ne aglabiya ba, ba su ne galibi ba? To a nan ofishin kayan ake ce mana idan ana son canza gwamnati, mu fa 'yan Jafari muke faɗi, saboda an yi ta nuna mana cewa hanyar kaza, hanyar kaza. Mu sani in dai muna bin maraji namu, muna bin shi'anci, ta hanyar canzawa shine ka shiga siyasa a dama da kai, ka jefa kuri'a, ka kada wanda bai maka ba. Idan har yanzu akwai matasa masu zafin kai wanda suke jin cewa sai irin wancan uslubi na su Hassan Albanna, na su Sayyid Qutb, na su wane su wane 'yan Ikhwan, to kai ɗan Shi'a ne yanzu, kai ba ɗan Sunni ba ne. A jiya la'alla kana sunnanci, ba laifi ka bi waccan fatawa ɗin, amma yau bayan an yi mun gani Imam Khomeini rahmatullahi alaihi ya yi, sannan ga su Sayyidul Ka'id suna raye suna ba da fatawoyi, ka zo kaka ginu akan wasu hasashe babu reality a ciki, akan wasu theory kawai amma babu gaskiya a ciki, babu tabbaci a ƙasa. So muna kira ga matasanmu a yi abu na hankali, a yi abu na lumana. Muna kuma godiya ga jin kira da suka yi, ba su fito suka yi wannan kone-kone ba. Abu na gaba da zan ɗan yi magana a kai shine maganar ginin mu da aka karɓe wannan senta na hanyar duk kuɗin, yanzu shekara guda kenan. Yan uwa dai sun sani. Kasantuwan ba ma magana lokaci bai nufin mun sallama abun ba, hakki ne na shari'a, musamman ne da ya zamanto an bani ijaza ta humusi, kuma ta hannu na wasu alhairai ɗin suka yi ta shigowa, har muka yi ta zuba kuɗin humusi a gurin, da nufin cewa ba za a yaudare mu ba, ba za a yi mana shigo-shigo ba zurfi ba, ba za a zo a juya baya wa marja'iya ta Sayyidul Ka'id ba. To mun yi irin wannan aiki a garuruwa daban-daban, amma mun ji takaici a ce Gombe ne wuri na farko da wayannan za su juya mana baya. Mu kira su da 'yan gasbi, ba sai mun tsananta musu suna ba. Mun ji takaici. Muna iya tuna lokacin da muke zuwa gidan wan Abdulhamid, Alhaji Inuwa. Wasu dattijai sun san wannan tarihi. A wurin muke maleji mu yi abin nan, tarurrukanmu, mu yi karatu. Wanda ma suka riga mu gidan zuwa Alhaji Inuwa, ana faɗin wani wuri ko Malam Bello ne ya samar da guri. Eh, a da can wurare ƙananu haka nan muke. Har kuma Allah ta'ala ya zo ya samar da guri. Aka yi cincirindo a jikin humusi da aka zo da shi. Kafin Malam Nura ya sami ijaza, da Allah ba a sami irin wannan haɗaka da 'yan uwa suka haɗo nan da can domin a tashi wani abu na Ahlul Baiti ba. Mu da kanmu muke nasiha wa juna, don me za mu tabbata muna haya? Don menene ba za mu ɗau nazari a ɗarika, Izala, wane ne ba?
Don menene za mu zamanto tankar bare a cikin ƙasarmu? Sauran dai sun zama 'yan ƙasa, sun sami santocinsu, sun sami cibiyoyinsu. To yanzu haka za mu ci gaba da idan muka fake a jikin wilaya, a jikin marja'iya muka yi gini, sai wasu 'yan gasbi su zagayo su zo su yi mana yankan baya. Wai haka Shi'anci ya karanta ko kuwa a son zuciya ne? Haka marja'iya ta karanta ko kuwa a fanɗara ce? To kasantuwan muna ɗan jefa rubutu ranar Juma'a, ina jin wasunku suna karantawa, ko kuma rubutuka da ake game da ƙwace da aka yi da gasbi. Sai gashi wasu muryoyi na ta ce mana, wai yaushe za mu bar wannan abin ne? Ko jiya a Bauchi wani ya tuntube ni, ko kwanaki baya can wani ya zo har Kano mun tattauna game da haka. Ko daga Abuja muna jin muryoyi wasu abokananmu a can, yaushe za a bar wannan? Muka ce to ƙofa a buɗe take na sulhuntawa. Sababin da ya jawo wayannan rubutuka ɗin shine ƙwace haƙƙin Ahlul Baiti da aka yi. Mun yarda da haɗaka haɗaka aka yi, wannan ya kawo, wannan ya kawo. To amma don menene ya zamanto wanda ya ba da kaso mai tsoka yanzu an ajiye shi a gefe, an ce bai da haƙƙi? Sai mun fito mun kunyata kanmu, misali talakan unguwa sun ga muna abin nan faɗa da juna, ko kuwa a'a muna da hankalin da za mu magance wannan matsala ɗin cikin hanyoyi na shari'a, cikin hanyoyi na hankali. To za mu ci gaba da faɗi, matsawar ba a sulhunta wannan lamari ba, za mu ci gaba da fitar da rubutuka, za mu ci gaba da ɗaga muryoyinmu a duk inda zai yi tasiri, kamar yadda muke kira ga dukkanin waɗanda suke da hannu a ƙwatan ma Ahlul Baiti haƙƙinsu, to a yi karatun ta nutsu. Wannan abun yana jawo mene? Yana jawo ci baya na duniya da lahira. Wato ba duniyar ka kaɗai za ta taɓa ba, hatta lahirar ka. Cin amana wa Ahlul Baiti ba kaɗai a nan duniya ba, hatta gobe kiyama. Don menene muke sallah da ibada da sauransu? Ba don mu shiga aljanna ba? To ka rasa wanda za ka ci masa amana, ke masa yankan baya, sai a'immanka, sai Sayyidul Ka'id wanda ya ba da wannan ijaza ɗin, har Allah ya sa aka yi ralin tare da wannan ijaza domin a cimma wani abu. Yanzu muna da gine-gine a wasu gurare. Sunnar da muke so mu haifar a ƙasar mu kenan. Kai ɗan Jafari baka tausayawa mazhabarka, sai sauran ne za su yi ta samun wayannan gurare cikin lumana. Sai yanzu ma muka ji ana ta ebo wasu 'yan hamayyan mu na da can wayanda dama ba a tafiya tare da su, ake kaiwa wurin ginin namu a je kuma a yi abin da aka yi. Wannan rauni har yaushe? Ka gina naka mana. Ko headmaster haƙuri da juran wahala a taro ɗan abin da aka taro, har aka samu aka wannan gini. Wanda suka san da muka yi ginin mu a Kano, a ɓoye ba mu ma fito da abubuwa a fili ba. Akwai wani bawahabiya lokacin da ya ta tunzura mutane, ai ga sunan suna gini, ai kaza kaza, sai yake a zo a rusa ginin. Ɗan Jafari, baka tausaya ma kanka? Ka daɗe kana haya, ka daɗe kana fama, yanzu da Allah ya zo baya, to bari a yi rigima. So muna kira ga wayanda suke da hannu a cikin wannan rigima ɗin cewa ƙofa a buɗe take na sulhu, a yi gaggawa a yi sulhu. Mun ga dai yadda wani daga cikin 'yan uwa masu goyon bayan gasbi ɗin ya rasa ransa a Kaduna tun kafin a sulhunta. To ba ma son irin wannan abu ya ci gaba. Da da muke ibada domin mu shiga aljanna yanzu ya zamanto duk mun zamanto a dare da an rarraba kai. To ko da ba ku ji muryar mu, muna nan, matsawar ginin mu bai dawo hannun mu ba, to mu yafe ba. Ba kuma nawa ba ne, ballantana in yafe, ba gadon gidanmu ba ne. Hukuk ne na shari'a. Sai yana nan kuma yana bin wayannan hakki, zai ci gaba da bin su duniya da lahira. A nan muna daɗa kira ga masu hankali cewa ƙofar sulhu a buɗe take, a ci gaba a yi gaggawa a ga yadda za a sulhunta wannan lamari ɗin, insha Allah. Muna ƙara jaddada murna da farin ciki na Maulidi. Allah ta'ala ya ba mu ceton manzon tsira. Allah ya ba mu abin nan annashawa, ya ba mu nishaɗi, ya ba mu tukuici a sanadiyar wannan maulidi na manzon tsira.
Ya yi mana dukkanin matsalolinmu, hatta matsalar gasbi da ta faru, albarkacin wanda muka taru domin sa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.